Gabas ta Tsakiya umarni. Shugabannin manyan ƙasashen Turai kuma sun yi kira a gaggauta dawowa teburin tattaunawa kan buƙatar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya kuma, Majalisar Dokokin ƙasar ce ta mayar wa tsohon shugaban ƙasar Olusegun Obasanjo da martani kan zargin cewa suna yankawa kansu albashi mai tsoka.
Shi ai ya yi shugaban ƙasa, shi ya san nawa ne ɗan majalisa suke karɓa. Duk salarin mu gaba ɗaya bata kai miliyan 1 ba, wallahi.
To hawa yau a Najeriya nan gaba yau za a ci gaba da aikin ceto mutane sama da 30 da suka nutse a ruwa sakamakon hatsarin kwale-kwale a jihar Sokoto.
Rana biyu a ciki an shiga jirgi, shi lokacin da direba jirgin ya ce shina tafiya ɗaya ya shi dawo ganga a yi da mutane. Mutane da dama waɗanda sun kasa rayuka su, amma waɗanda sun kaci yadda kansu ba amma iya gane su don saboda kasan ba a cikin hankalin kai.
To za mu ji matakan da gwamnatin Nijar ke ɗauka kan barazanar ambaliyar ruwa da ƙasar ke fuskanta, amma duk kafin waɗannan da ma sauran rahotannin sai na fara da labaran duniya. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce sakataren tsaron ƙasar Lloyd Austin ya ba da umarnin aika wani jirgin ruwa na yaƙi zuwa Gabas ta Tsakiya tare da bayar da umarni ga jirgin ruwa mai ɗauke da jirage masu kai hari ta sama da ake kira USS Abraham Lincoln da su nufi yankin.
The military reinforcements signal U.S. determination to help defend Israel.
Wakilin BBC ta ce matakin na ƙarfafa soji ya nuna aniyar Amurka na taimaka Isra'ila daga duk wani harin Iran. Ana fargabar barkewar yaƙi a yankin Gabas ta Tsakiya tun bayan kisan da Isra'ila ta yi wa wani babban kwamandan Hezbollah Fuad Shukur da kuma kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran, wanda Hamas ta ɗora alhakin kisan ga Isra'ila. Shugabannin Faransa da Jamus da kuma Burtaniya sun fitar da wata sanarwa ta haɗin gwiwa da ke kiran gaggauta dawowa teburin tattaunawa kan batun tsagaita wuta a Gaza. Sun ce dole a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a yanzu kuma a saki dukkanin waɗanda Hamas ke tsare da su. Shugabannin sun bayyana matuƙar damuwa kan ƙaruwar tashin hankali a yankin, inda suka yi kira ga Iran da ƙawayenta su guji kai har-hare. Iran dai ta sha alwashin hukunta Isra'ila kan kisan shugaban Hamas Ismail Haniyeh a cikin ƙasarta. Isra'ila dai bata ce komi ba har yanzu game da kisan. To a yau ne ake cika shekara 75 da amincewa da yarjejeniyar Geneva. Daftarin yarjejeniyar da aka amince bayan yaƙin duniya na biyu yarjejeniyoyi ne na rundunonin soji da aka tsara domin kare fararen hula da waɗanda suka jikkata da kuma fursunonin yaƙi. Saɓar yarjejeniyar ya haɗa da kai hari kan asibitoci da ma'aikatan lafiya da gangan. Amma bayan shekaru 75 yaƙe-yaƙe sama da 100 ne ke faruwa a duniya a yanzu, kuma galibinsu ana bayar da rahotannin saɓawa yarjejeniyar. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. An umarci dubban mutane da ke garuruwa da ƙauyukan da ke wajen Athens, babban birnin ƙasar Girka, da su fice zuwa wasu yankuna sakamakon gobarar daji da ke ci gaba da ruruwa a yankin. A ranar Asabar ne dai aka fara samun gobarar dajin wadda ke ƙara ruruwa saboda iska da yanayin zafi da ake ciki. Wani mutumin yankin kenan da ke cewa dukkanin wuraren da ke ci gaba wato ke ci da wuta gonaki ne na noman zaitun. Ana dai ci gaba da ƙoƙarin kashe gobarar dajin inda aka yi hasashen za a shafe tsawon mako ɗaya kafin samun sauƙinta. An fuskanci yanayin tsananin zafi a Girka wato tsakanin watan Yuni zuwa Yuli da ba a taɓa gani ba tun soma tattara alƙaluman yanayin zafin a 1960. To an kammala wasannin Olympics na 2024 da aka gudanar a birnin Paris inda aka gudanar da gagarumin bikin rufe wasannin. An miƙa tutar wasannin na Olympics ga magajin garin Los Angeles inda za a gudanar da wasannin nan da shekara 4. Tauraron fina-finan Hollywood Tom Cruise ne shine ya karɓi tutar a filin wasa na Stade de France inda ya sauko daga sama sannan ya karɓi tutar kuma ya wato tuka babur a wani al'amari da ya ƙayatar. A jawabin na rufe gasar, shugaban kwamitin shirya wasannin Olympics Thomas Bach ya ce wasannin sun ƙayatar, ya kuma ce duk da rarrabuwar kan da ake samu a duniya, amma wasannin sun kasance fage na haɗa kan duniya wuri ɗaya. Ƙasar Amurka ce dai ta jagoranci teburin wasannin na Olympics da ke yawan da wato da yawan lambobin yabo. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.